Ɗaukar yara a kai karatu ƙasar waje shine ba daidai ba? Ko kuma titunan nan da mai girma gwamna yake shimfiɗawa a cikin gari ake sa fitilu shine ba daidai ba? Ko kuma a'a, tallafawa mata da matasa da jari da ake yi shine ba daidai ba? Alhaji, ku daina sauraron mutanen da ba ci gaban jihar Kano suke ba. Ku saurari mutanen da suke son ci gaban jihar Kano. Yan adawa ma sun tabbatar da ingancin mai girma zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf ta kowane ɓanni. In ka taɓo mu, a shirye muke za mu baje maka. To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Mustapha Prince Dambatta, babban mai ɗaukowa zababben gwamnan jihar Kano rahoto a ofis ɗin mataimakin gwamnan jihar Kano.
Me yake da fara kai?
To, alhamdulillahi, na zo wannan gida mai albarka naku na DW Hausa domin in yi magana, in yi bayani akan kalankuwa.
Mecece kalankuwa?
Wato kalankuwa asalinsa ana kiransa taron gayya ko bikin gayya. Daga ƙarshe sai ake sa masa suna da bikin nuna amfanin gona. A ciki aka shigo da al'adu, shine sai aka ƙara da daba.
Me ake gudanarwa a taron?
Masha Allah. Wato a wannan yana da matuƙar amfani wanda ake nuna sabbin kayan wasa, wato na gargajiya haka, da kuma kayan sawa irin su sutura na gargajiya da ayyukan ɗinki da sana'o'in Hausa haka, da nuna al'adu na gargajiya. Ka gane, sannan ya haɗa da 'yan kasuwa da masu fasaha wanda suke zuwa wannan taro na gayya ko kalankuwa ko kallon kowa.
Amma menene amfanin shi ga al'umma?
Wato kalankuwa na taimakawa wajen adana al'adun Hausa na Hausawa da gadon su domin kada su shuɗe a manta.
Wani ci gaba kamar zai kawo wa jihar Kano?
To, yana bunƙasa al'adu da yawon buɗe ido daga cikin gida da waje. Ma'ana, al'adunmu na Hausa kamar irin wasanni da ake na biki, wanda in ka je ƙauyuka yawanci za ka ga in ana biki ana irin kaɗe-kaɗe na gargajiya, nuna al'adu, wasan wuta, za ka ga ana wasa da wuta da sauran abubuwa na al'adu.
Amma menene ya ja hankalinka kake son ka faɗakar akan wannan kalankuwar?
Wato mai girma gwamna, Allah ya mai basira da fahimta, shi ya yi tunani ya dawo da wannan wasan na kalankuwa domin a bunƙasa al'adunmu na gargajiya. Idan baka manta ba, kwanan nan an yi taron a nan Kano Trade Fair wanda aka gayyato mutane daga ƙasa-ƙasa ma suka zo, daga jihar nan da kuma jihohinmu na Najeriya.
Amma wasu daga cikin al'ummar jihar Kano za su ce ba ma su san lokacin da aka yi wannan taron ba.
An yi taro wanda ku 'yan jarida da yawa an sassaka a gidajen talabishin, gidajen rediyo, an yi gayyata, an gayyato mutane, kuma wasanni ne da aka yi kwana 4 aka yi, wanda da aka yi kwana 3 a Trade Fair ana gabatar da wasannin kala-kala, an gayyato ɗalibai, an koya musu. Abin da zai baka mamaki ma a ranar da an gayyato ƙananan yara, da wata yarinya aka yi mata tambaya me tozali, bata san me tozali ba. Kaga an manta da al'adu, ka gane, sun fi sanin kwalli.
Shi me manufar shi gaba ɗaya idan aka dunkule?
Wato shi kallon kowa, kalankuwa, amfaninsa ga al'umma shine zai kawo ci gaba a jihar Kano, zai bunƙasa tattalin arziki, za a farfado da masana'antun Hausa kamar irin su saƙa, jima da irin abubuwa kamar yadda aka yi a wajen.
Wasu za su iya cewa wannan ba shi ba ne kamar abin da al'ummar jihar Kano suka fi mai da hankali. A ku me ya sa kuka mai da hankalinku akan wannan bayan ga wasu abubuwa da dama wanda ya kamata a mai da hankali?
Ai idan ka duba gwamnatin jihar Kano ta yanzu ƙarƙashin mai girma zababben gwamna, ai ba irin ba iya kalankuwa kawai muka tsaya ba. Ai komai an taɓa, an taɓa harkar ilimi, an taɓa harkar lafiya, an taɓa abubuwa, harkar tsaro. Kwanan nan aka jami'an tsaro mutum 2,000 wanda za su zo su yaƙi 'yan kwacen waya da sauran abubuwa. A nan aka yi taron, kun gani, harkar tsaro mutum 2,000 aka ƙara, kuma za a ci gaba da yi continuously. Harkar promotion na ma'aikata an yi tuntuni, an yi ƙarin albashi. Ana yau ɗin nan ma mai girma gwamna yanzu nan na baro Government House yana yaye ɗalibai da suka koyi sana'o'in Hausa kala-kala, sana'o'i irin su kiwon kaji, za a ba su kayan a yau ɗin nan fa. Ai ba wai a iya kalankuwa ba ne, in ya taba can sai ya taba can sai ya taba can, babu fannin da ba mu taba ba a jihar Kano.
Amma wasu na ganin cewa waɗannan abubuwa da kake lissafa kamar akwai lauje cikin naɗi, musamman akwai wasu abubuwa da ake ganin cewa ba sa tafiya daidai.
A tsarukansu yadda ake bi.
Gaya min Gaya min abin da baya tafiya daidai.
Me za ka ce? Akwai abubuwa da yawa wayanda mutane ke kallo, musamman a aikace-aikacen da ake yi, suke ganin cewa akwai wasu ɓangarori da ake ganin kamar ba daidai ake yin su ba.
Ɗaukar yara a kai karatu ƙasar waje shine ba daidai ba? Ko kuma titunan nan da mai girma gwamna yake shimfiɗawa a cikin gari ake sa fitilu shine ba daidai ba? Ko kuma a'a, tallafawa mata da matasa da jari da ake yi shine ba daidai ba? Alhaji, ku daina sauraron mutanen da ba ci gaban jihar Kano suke ba, ku saurari mutanen da suke son ci gaban jihar Kano. Yan adawa ma sun tabbatar da ingancin mai girma zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf ta kowane ɓanni. In ka taɓo mu, a shirye muke za mu baje maka. Ka duba makarantu, an gyaggyara su, an gina wasu asibitoci, an kawo injina, harkar lafiya. Ka je asibitin nan na Murtala Muhammad, ka je ka ga yadda aka yi emergency aka gyara ta. Ka je ƙananan hukumomi.
Amma kuwa kwanakin baya an samu wasu mutane wanda suke zargin cewa a ɓangaren asibitin Murtala ɗin nan kamar abubuwan da ake faɗa ba gaskiya ba ne.
Wannan da ya wannan bidiyon 24 hours ya karyata kansa, ashe yan contact ne kawai, contact yake nema, followers yake nema, da kansa ya zo ya karyata. Idan mutane suna son su yadda da abin da muke cewa, idan mun ce an yi gyara a emergency asibitin Murtala, sai su je wajen su ce ƙarya ne, ga ma a asibitin Murtala a emergency ba a yi ba. Ko mun ce a Ɗanbatta, misali gari na, an yi titi daga Ɗanbatta ya shiga Makoda, ya shiga Kunci. In an ce ƙarya ne, sai ka je ka ce gani a wajen, ƙarya ni Mustapha Prince na yi. Ko kuma na ce daga police station na Ɗanbatta an ɗauki titi ya shiga Gwarabjawa, ko kuma na ce daga bayan kara ta Ɗanbatta an ɗauki titi ya tafi Dugwal, sai ka ce ba gaskiya ba ne. Alhaji, mai girma gwamna ya shirya. Abinda muke so, al'ummar jihar Kano su ci gaba da bamu haɗin kai, su yi wa mai girma gwamna addu'a, Allah ya taimake shi ya shiga lamarinsa, ya ci gaba da kawo ayyukan nan da ake yi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.